Kenan sai na yanke shawara da yaro na, na ce, Imrana, ya ce min ce mu faɗa rijiya, ya ce mani in na ba na faɗa rijiya, ba na faɗa rijiya. Na ce to shi kenan. Ina gurin kin ga in sa shi ba dai kin ga ina ga in sa shi ya tsira man kuka su ji halin da nake ciki, su san ina nan. Tunda da sun ka ji ina waɗannan addu'o'in, da sun ka ji na bari, sun aza na mutu, sai sun ka tahiyar su, ko sun aza wutar ta buge ni, sai sun ka tahiyar su. To sai ni yanke mai hukuncin mu faɗa rijiya, sai ya ce mani in ba na faɗawa rijiya in nan mani ce mishi to shi kenan. To can da ya ga waya ta kai mai waya, sai da kai ne ya ce in mu faɗa rijiya. Kawai sai na ɗauko shi ni sa shi cikin rijiya, ni ɗauko ni saukar da ƙauna ta bisa bayana, na aza ta bisa cikina, ni kuma sai da nisa ƙafafuna haka cikin rijiyar, sannan ni ɗauko ƙauna ta ni aza bisa cikina, sannan ni ta tahiya haka kwance, ni ta tahiya haka kwance, ina kaiwa ina lalabe in ga to na kai, sai kanta ya mace da cinyata daga da abin ga rijiyar. To sai ni ɗan buɗe ƙafafuna, kin dai san duk dai da uwa dai za ta yi ta ɗan ceci yaronta. Ni dai daɗa ni dabarun da yadda za ta yi ta faɗa ga ƙafafuna tare da ƙafafuna haka, amma ko da ta faɗa ga ƙafafuna, ruwa ita ta ma shige cikin ruwa, sai da na ɗauko.
Wannan wata mata kenan da tashin hankali ya sanya ta jefa 'ya'yanta a cikin rijiya a wani yanki na ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda ta jihar Zamfara. Kafin ku ci gaba da kallo, muna neman ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi liking domin ci gaba da samun labarai akan lokaci daga wannan tasha ta Verified News.
Sunana Basira Abdullahi. To, daga farko abin da ya faru da muwa, muna dai makaranta, sai an ka malamanmu na takai da mu sun ka ce maza mu tashi, gari bai da lahiya. Sai mun ka taso mun ka yi gida. Ina dawowa gida na ma yara na shinhiɗa, sai na kwanta, sai mun ka kwanta. To kin san ba haka daga da ka kwanta ba kwana zai kwashe ka. Ina nan dai kwance har dai haka misalin saboda malaman mu sun ce babu lafiya. To kin ga ina jimamin me zai faru. To shikenan ina nan kwance ƙarfe 10:41 kawai sai mun kaji bindigogi. To da farko sai rayuwata ta na samu, sai ce a'a, yau me zai faruwa da muwa garin nan, tunda na ji bindigogi har ban taɓa jin irinsu ba. To sai na ji sun shiga gidan makwabcina Malam Sani. Sai na ji sun ce ma almajirai ne, ku hito don uban ku shagu, ku hito, ku hito, suna ta kakkawarsu. Sai ni ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai nan ni ce to barayi ne fa, ni ce barayi ne. Na da sai ina nan kwance ina ta addu'a, ina ta abin da na sani, ina ta abin da na sani. To sai ni ji can ana tarabkar shagogan mazan mu, suna ta halibin su, suna ta halibin su. Da halbi sun ka fara, suna ta halbi, suna ta halbi, sai sun ka ce kai mu bubbuge shagu, mu bubbuge shagu. Sai sun ka ɗauko abin bugu suna ta buga, suna ta buga. Sai wasu kuma sun ka zagaya ta can inda nake, kuma suna ta bugun gambuna, suna ta bugun gambuna. To shikenan sai kuma ni ji ciccice sun ka tahiyar su, ban koma jin komi ba. To can na azama sun tahiyar su, ashe ba su tahi ba. Sai na ji sun koma sun dawo suna kabbalbari, suna dai abubuwan da suka ta yi, suna ta kiran sajan, sajan, sajan. Ni dai na ji suna haɗin sajan, don har yanzu shi kamar yawo ga kunne sajan. To sai sun ka dawo, suna dawowa sun ka dawo sun ka ta bugun gambuna, sai sun ka fara bugun gambuna, sun ka tarabkar gambun, sai sun ka ce kai mai adda mai kyau ya kawo. Sai ga yaba sun ka kawo addaga, sun ka ta sara, kuma dai Allah bai ba su sa'a ba. To sai sun ka yi arayi gaba ɗaya sun ka koma shagoga. Suna komawa shagon, to ni abin da nika tunani ga rayuwa ta, shagon sun buɗe shagon wa'yan bawan Allah sun ebi kaya, sai sun ka buɗe ɗakin citta, sun ka ebo hetur sun ka watsa. Suna watsa kawai sai wuta ta kama. Ni dai ina nan zanne tsakiyar gadona, ni ga wuta na ta tashi, tana ta tashi, hayaƙi ya turmuƙe ni cikin ɗaki. Ni ɗauko ɗiya ni tura ƙarƙashin kujera. Kujera hayaƙi ya cika ɗaki da tari, kin ga ga citta, ga timba, ga sauran kayayyakin koli.
To shi kenan. Ni kai da ɗiyan nan, ni ɗauko zane sai na goya wa'yan ƙaramar, shi kuma mai bi mata ɗin sai na riƙo shi ga hannuna. Ina riƙo shi ga hannuna sai ni dai zane ɗakin. I ban yi tunanin in hita ba in gudu. To can da wuta ta fara ci ɗakin ƙurya na, na ga komi ya fara, to sai sannan ni hito ɗakina, ni taho na ni hito falo na. Ina hitowa falo na sai ni hito nan tsakar gida, hankali na ya tashi, na gigice. Addu'o'i ko wacce yi ya kai, in ni kamo ga in kamo ga, duk addu'ar da nika tana bisa kan kunnen su. Wannan addu'a wacce ni ta ƙarshe in kahin in faɗa rijiya. Duk addu'ar da nika, saboda abun haka nika kawai ba cikin hankalin kaina ba. Haka nika yin ta duk addu'ar da nika yi, amma Allah na gani hankali na bai hita ba ko ina. Amma haka dai nake kawai ba bisa hankalin kaina nika yin ta ba. To kuma ni yi wannan ɗin, ni sai ni dawo kicin ɗina, kicin ɗina sai ni ga wutan na wunƙurin yo tana ɗan yo mana halshe, tana yo mana halshe. To shi kenan sai na yanke shawara da yaro na, na ce Imrana, ya ce ni ce mu faɗa rijiya, ya ce mana in na ba na faɗa rijiya, ba na faɗa rijiya. Na ce to shi kenan, ina gudun kin ga in sa shi ba dai kin ga ina ga in sa shi ya tsira man kuka su ji halin da nake ciki su san ina nan. Tunda da sun ka ji ina waɗannan addu'o'in da sun ka ji na bari, sun aza na mutu sai sun ka tahiyar su, ko sun aza wutar ta buge ni sai sun ka tahiyar su. To sai ni yanke mai hukuncin mu faɗa rijiya, sai ya ce mani in ba na faɗawa rijiya in nan wani ce mishi to shi kenan. To can da ya ga waya ta kai mai waya, sai da kai ne ya ce in na mu faɗa rijiya. Kawai sai na ɗauko shi ni sa shi cikin rijiya. Ni ɗauko ni saukar da ƙauna ta bisa bayana, na aza ta bisa cikina, ni kuma sai da ni sa ƙafafuna haka cikin rijiyar, sannan ni ɗauko ƙauna ta ni aza bisa cikina, sannan ni ta tahiya haka kwance, ni ta tahiya haka kwance. Ina kaiwa ina lalabe in ga to na kai, sai kanta ya mace da cinyata da abin ga rijiyar. To sai ni ɗan buɗe ƙafafuna, kin dai san duk dai da uwa dai za ta yi ta ɗan ceci yaronta. Ni dai daɗa ni dabarun da yadda za ta yi ta faɗa ga ƙafafuna tare da ƙafafuna haka, amma ko da ta faɗa ga ƙafafuna ruwa ita ta ma shige cikin ruwa, sai da ni ɗauko ta ni ta abin ganta, ni ta kwakkwaba mata kunnanta, amma ba tare da na yi bushi ba ga su ji muryata. Misalin dai ƙarfe 3 mun ka hito cikin rijiya, maƙwabtana da nan 'yan sa-kai suna tunanin lalle akwai mutum cikin gidan nan. Shi ma maƙwabcina hankali ne ya tashi, bayan ya ga sun ɗaga ya hito yana biɗan mutane su taimaka mai. To sai ya ga 'yan sa-kai sun taho kuma ga wani can ya taho, shi kenan sai sun ya ce to don Allah ku taimaka mana, baiwa Allah gana gidan ga ƙila ma ta mutu. Ba Allah nan ma kuka ya kai maƙwabcina. Daɗa shi kenan sai ni ji suna ta bugun gambu, suna ta kawasar gambu. To ni ga in wahalar da suwa, sai ni yi magana ni ce masu gani nan niya cikin rijiya. Sai sun ka ce at ku tsaya na ji kawai ana magana. Suna ta rabkar gambu, sai ni ƙara cewa gani nan cikin rijiya. To shi kenan duk sai sun ka yi farin ciki. Su Allah bai ba su iko sun ka wasa ko ina ba, saboda kin san ita addu'a makamin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, to kuma na riƙe ta dai kuma cikin iya Allah, insha Allah kuma ta tsirar da mu.
Muna neman ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa, kuma ku yi liking domin ci gaba da samun labarai akan lokaci daga wannan tasha ta Verified News.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.